من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم وعلى أصحابه الأخيار. ‘Yan uwa masu daraja, masu bibiyan wannan channel mai albarka ta Alwahada Global Herbal Services, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Kamar da yadda kuka sani, wannan cibiya tamu ta Alwahada Global Herbal Services cibiya ce da take nazarce-nazarce tare da bincike akan magungunan gargajiya, magungunan musulunci, addu'o'i mujarrabai, ilimtarwa game da faɗakarwa. Akwai abin da ya taso a 'yan kwanakin nan wanda har yanzu yana kan aukuwa kuma yana jawo matsaloli da dama. Wato matsala ta satan azzakari ko satan gaba da ake ta fama da shi nan da can. Idan mai saurare yana tare da mu, za mu kawo fahimtar akan washin wannan lamarin ya yake. Da gaske ne zai yi a satan mutum gaba? Idan da gaske ne, wani magani, wani mataki ya kamata mutum ya ɗauka ya kare kansa? Ko kuma idan abin ya faru da shi, an sace masa ko wani abin ya faru da wani nasa, wai ya zubilla ba ma fata, wani mataki ya kamata a ɗauka domin a warware wannan matsala ɗin? A da farko, wannan matsalolin da yana ta faruwa, alal misali, wasu jaridu sun buga cewa a Abuja kawai an samu mutum 62 da suka kawo complain a wajen 'yan sanda akan cewa an sace masu gaba. Amma out of wannan mutum 62 ɗin, mutum 52 ƙarya ne, abin bai tabbata ba. Amma sauran ana bincike akan waɗanda ake zargi. Sannan wannan abin yana ta faruwa, kamar alal misali a jihar Bauchi. Zan sa mana bidiyo mu saurara. A jihar Bauchi akwai waɗanda aka tuhuma mutum biyu suka tabbatar da an satan, sun saci gaba ɗin. Wannan ya ce ya sata ya ba wannan, wannan ya ce ya ba ainihin mai gidansu kwata-kwata, wanda shi kuma mutane suka fusata a kai har suka kai ga kashe shi. Wanda har zuwa yanzu da nake maganan nan babu wani bayani da yake nuna gabansa ya dawo. Su kuma sauran sun ce ba san yadda za su yi ba, dama wancan shine zai iya dawo masa da shi, kuma ya ce a bashi lokaci, kuma an kashe shi kafin lokacin ya yi. Nan ma inda muke akwai wasu abubuwa da suka faru makamancin haka akan shi wannan satan azzakari ɗin. Alal misali, akwai wanda ya faru, wani ya yi ihu ya fara kuka an satan masa gaba. Mutane suka zo ana bincika, wani na can yana tafiya da bai ma san hawa ba bale sauka, aka ce ai shi ne, aka fara dukansa, aka fara masa duka. Ƙarshe dai sai da ya kai ga mutane sun yanke masa gaba, wanda yanzu da nake maganan nan akwai rahoton cewa yana asibiti yana karɓar magani. Kuma ƙarshe dai ba shi ne ya ɗauka ba. Akwai ma wata mata tana tafiya, ita ma ta ga wani yaro, wannan shi ma shaidun gano da ido sun tabbatar mana, ta ga wani yaro yana kuka cewa an satan mai gaba, tana tambayin shi me ya faru, kawai sai yaron ya nuna ita ce. Aka bi matan nan da duka, mace ce sananniya, ta sa hijabinta da niqab za ta je islamiyya, aka dake ta sai da aka mata tsirara. To abubuwa na ta faruwa akan wannan maganan satan gaba da abin nan. Wasu sukan tabbatar da abin ya faru da su, wasu kuma in aka yi bincike a ga ƙarya ne. To, idan mutum na karatu, yana karanta Alƙur'ani mai girma, yana bincike akan magunguna, to zai samu cewa akwai sihiri, kuma sihiri gaskiya ne. Misali, mun karanta cikin Alƙur'ani, zamanin Annabi Musa alaihi salatu wassalam, A lokacin da nan Musa ya je ma Fir'auna da saƙo, ai Fir'auna ya ce sihiri ne, saboda haka sai ya gayyato masu sihiri a kansu kara da Annabi Musa su yi nasara a kansa. Kasancewar da Annabi Musa shi ba sihiri yake yi ba, saƙo ne daga Allah, mu'ujiza ce Allah ya bashi. Amma da aka fito aka gayyato da mai sihiri din, idan muka ga abubuwan da ya faru za mu iya gane cewa ana yin sihiri kuma ga iri yadda sihirin yake tasiri, amma baya iya yin tasiri sai da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. A alal misali, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu labari lokacin da masu sihirin Fir'auna suka zo da sanduna da igiyoyi suka jefa, da abin da igiyoyin da sandunan suka zama. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa lokacin da suka ce ma Annabi Musa imma an tulqiya wa imma an nakuna awwala man alqa, ko ka jefa ko kuma mu jefa. Sai Allah ta'ala ya ce ma Annabi Musa ya gaya musu cewa qala bal alqu fa iza hibalahum wa asiyahum yuhayyulu ilayhi min sihirihim annaha tas'a. Lokacin da suka jefa sandunan, suka jefa igiyoyin, sai ga wannan sandan da igiyan sun canza, yuhayyul suna ɗaukan ido, sun yi rufa ido, sun sa ana ganin sanda sai ta koma macijiya, ko igiya ya koma macijiya, ko sanda ya koma, ko igiya ya koma ƙaton dutse. Abubuwa na sihiri a zahiri a haƙiƙaninsa igiya ne, amma sai ya koma mai maciji. Ko a zahirinsa sanda ne sai ya koma maciji. A zahirinsa igiya ne, a haƙiƙaninsa igiya ne, amma gashi ya koma ƙaton dutse. A ido kake ganin shi haka nan, amma a haƙiƙa ba haka yake ba. Irin wannan nau'in sihiri malamai kamar yadda aka kawo a cikin littafin Sarimul Fattar, ana ce mai sihirin tahayyul, wato sihirin rufa ido, sihirin ɗaukan ido, ko sihiri na dabo. A idan muka duba sihirin dabo ko sihirin ɗaukan ido, musamman ko a ƙasashenmu yana faruwa sosai. Mutum na iya ɗaukan wani ƙaton ƙarfe mai tsini ya soka shi a hanci ya nutse. Shin da gaske ne hanci ya soka? A'a. Ko mutum ya ɗauki wani abu ƙato sai a ga ya haɗiye shi, da gaske ne ya haɗiye? A'a. Ko a ga mutum ya ɗaga hulansa sama, kai na kamawa da wuta, hulansa na kamawa da wuta kuma ya maida, da gaske ne? A'a. Rufa ido ne, dabo ne. Kaman Laraba suna yin wani abu sai a ga gemu balarabe, sai ga mota na tafiya a gemunsa, irin wannan sihirin. Da irin sihirin nan da ake tara mutane a kasuwa a kira kuɗi da su sabulai, su takalma, su meye, baka ga abun ba amma sai ga gashi yanzu kuɗa, da gaske ne? Sihiri ne. Abin da nake so in ce shine abin da ake kira sihir tahayyul, wanda ya yi kama da irin wannan sihirin na satan gaba, shine abin da yake ba haka ba za ka gan shi haka ne. Wato abu yana canzawa daga ainihin haƙiƙi, ka riƙa ganin shi wani iri. Kamar yadda mutum wanda aka sace masa gaba, za mu ja wannan bidiyon da zan sa, za ka ga yana fitsari normal, yana abubuwan normal, amma me yake ji? Gaban ne zai ganta ta ƙanƙance, gaban za ta koma ƴar ƙarama, gaban za ta koma ba ta aiki, amma yana fitsari sai dai wasu irin alaman zazzaɓi da wasu abubuwa da zai riƙa ji. To dama kuma daga cikin alamun ke ta tilasta mai ya dawo masa daga gabansa in taka in shi yayi. Domin ɗaukan doka yana iya sa a hukunta wanda bai je bai gani ba, kuma akwai hisabi na an zalunce shi a kiyama. So na biyu a gurguje, maganar tana da faɗi, shine akwai addu'o'i da ake yi na kare kai. Misali, duk wanda yake azkar da annabi ya karantar, tabbas ire-iren wannan abun ba zai faru da shi ba. In yana ma yaransa ma ba za su faru da yaransa ba. Saboda haka muna ba da shawara don kare kai daga aukuwan wannan abun, musamman yadda abun yake yaɗuwa, to mu yawaita yin azkar da annabi ya koyar. Misali, falaki, karatun suratul falaq, karatun suratul nas, kul a'udhu birabbin nas, karatun suratul ikhlas, karatun ayatul kursi, karatun amanar rasul, karatun wannan addu'a, Rabbi inni a'udhu bika min shar, a'udhu bi kalimatillahi tamma min sharri ma khalaq. Wa'annan addu'o'i da sauran kharaz addu'o'i na hirzi mutum na yi, to ko da an masa wannan nau'in sihirin ba zai yi aiki a kansa ba. Kuma babban abin shine dogaro ga Allah da sawwala lamari ga Allah da neman kariya ga Allah subhanahu wataala. Saboda ko kana addu'a, idan zuciyanka ko baka dogara ba ko baka yarda da cewa ba abu abin da zai same ka sai abin da Allah ya rubuta ma ba, to ba lalai ka ga tasirin addu'an ba, saboda baka yi imani da abin da kake addu'a kai ba. So wannan shine matakin kariya a gurguje. Shi mataki na in hakan ya faru, abin da ya kamata mutum ya yi shine don lalata sihirin. Na farko, wanda abin ya faru da shi ana iya mai kiran sallah a kunnensa na dama, a ƙara yin kiran iƙama a kunnensa na hagu. Insha Allahu zai iya sa gabansa zai dawo, ko a daidai lokacin ko a gaban ana ta maimaitawa. Sannan ana karanta masa ayatul kursi, ko ya yawaita yin azkar na ayatul kursi, ya yi ta yi ba a adadi mai yawa, shi ma zai samu kariya daga wato wannan azzakarin nashi zai dawo da aka sata, in ya yawaita karatun ayatul kursi da niyan ya ɓata sihirin da niyan gabansa ya dawo. Sai na uku, mataki na uku, duk wani ayoyi na Alkur'ani da malaman suka ishara na koran aljanu da shaidanu a yi amfani da su. Akwai magunguna irin namu na Islam medicine, kamar akwai hayakin shaidanu, bukurar jin ko ikiraqul jin. Wayannan hayakin ya riƙa yi akalla sau 3 zuwa sau 4 a rana, ya riƙa turara gabansa, sihirin zai lallace, gabansa zai dawo. Sannan akwai shafin shaidanu, ya riƙa shafawa a jikinsa da gabansa. Shi ma in mutum ya je shagunan Islam medicine ya ce a bashi shafin shaidanu, zai a bashi. In hakan ya faru da kai ko ɗanka ko ɗan uwanka, ba fata muke ba, Allah ya tsare mu gaba ɗaya da tsarewansa, sai a yi wa'annan matakan za a samu lafiya. A lokacin da ake magani a yi haƙuri a jure, ka a yi gaggawa sai an samu waraka nan take. Waraka na hannun Allah ne, wurin shi ake nema, ana haƙuri kuma ana nema. Da yadda zan Allah, duk inda aka yi sati ɗaya, sati biyu ko wata ɗaya, za a ga wannan matsalan ta kware ne. Babu abin da bai da magani, illa iyaka idan ba mu san maganin ba ko kuma ba mu tuntuɓi waɗanda suka san maganin ba, sai mu yi ta wahala. Saboda kan mu yanke ƙauna, mu dage. Insha Allahu da wayannan kalmomi muna fatan hakan ya zama faɗakarwa gare mu, kamar yadda za mu iya je ga bidiyon waɗanda suka ce hakan ya faru da su.
Kamo ka aka kawo ka nan ba wani kwana-kwana.
Na sata bura ne.
Ka sata me?
Bura.
Ana sata ne dama?
Ta yaya ake sacewa?
Ta yaya ake sace?
Ana magani ne, ana shafawa hannu.
Ya kai ka sace?
Ana kun sha hannu da shi, to ya gani magana ya
To in ka sace mutum ina kake kaiwa?
Ni ina kai ba, ina ba mu wannan ne.
Waye wannan din? Me sunan shi? Nuna shi mana.
Gashi nan.
Me sunan shi?
Bitrus.
Bitrus. Bitrus waye? Me sunanka?
Kafin a je ciran kai.
To.
Me kuke da shi?
Ni in na sace na bashi, ni ba sai inda abin da yake yi da shi ba.
Na kake kana sayarwa mishi ne?
A shi ne yake san yana kai ma ogansa.
Amma kai haka kawai kake masa aiki ba kuɗi ba komai?
Wala ba. A ɗaya kenan.
To shi waye ka kaiwa shi da ka sace?
Ni ga wanda na kai masa.
Me sunan shi?
Me sunan shi?
Bitrus.
Bitrus.
Amma kai aikin me kake yi?
Ni aiki na Noma nake yi.
Sana'anka ko me?
Ina da mata.
Yara.
Ina da yara.
Yara na.
Wallahi ba zan ji daɗi ba.
Yara na.
Yara na huɗu.
To yanzu.